Gudu. To ya za ka yi kiran da baka so a karɓa? Kai ma ka yadda aikin banza kake yi kenan. Babu magana kamar kalkale ma wani wai ya kai ka wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Karantarwar manzon Allah ita take kai ka wajen Allah. Ka bi yadda manzon Allah ya koyar yadda ake yi, shikenan sai ka je. Ba wai magana ka ce sai an kama ka, sai an yi kaza, sai an yi kaza ba. Wannan ba abin da zai ƙara maka sai nisa da Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya zarge su da suke cewa ai suna yi dan a kai su kusa da Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah yahkumu bainahum. To duk in an tashi a lahira Allah zai hukunci tsakaninsu da waɗanda ke kiran da waɗanda ake kira, ai bainal abidina wal ma'budin, masu bautar waɗancan da waɗanda ake bauta mawa ɗin, au bainal abidina ghayrullah, ko kuma tsakanin masu ibada wadda ba ta Allah ba. To a tsakaninsu ma Allah ta'ala zai hukunci a tsakaninsu. Fi ma hum fihi yakhtalifun, a cikin abubuwan da suke ta saɓani a ciki. Ai kaga saɓani ne ko? Ba abin da ya kai hanyoyin bata saɓani da junansu, ba sabanin da ya kai wannan, ko ba haka ba? Ba shi yasa har zaka ji ana baka sharadi ba in ka shiga wata hanyar batan ana ce maka to kaka ko gaida waɗancan ka kai. Tun a wajen karɓa za a ce to banda gaida ma waɗancan, ko ziyarar su ma ba a zuwa. In an yi magana sai a ce wai ai ita ziyara bara ce. To shi kuma manzo Allah ya hana bara. Ba shi kenan ba. Tun da bara ne to manzo Allah ya hana bara. A wace ya ce ai tun da bara ne ai sai dai ka yi ga wanda yake naka, ba za ka yi a can ba. Ko ga waye manzo Allah ya hana bara. Ba bara ba ɗabi'a kirki ba ce. To kaga wannan saɓani ne wanda Allah zai masu hukunci a tsakani. Dan menene kuka raba wa manzon Allah al'ummarsa? Kuka mai da wasu sun fi wasu, kuka mai da wasu shafaffu da mai, kuka mai da wasu kome suka yi sun sha, kuka mai da wasu kaza kaza gashi nan, kuka mai da wasu su je su yi aika aika kawai, amma aljanna wai tasu ce su kadai, sai wanda suka san mawa. To Allah zai hukunci a tsakaninsu. Fi ma hum fihi yakhtalifun li'annahum innama yattabi'una ahwa'ahum bighairi hudan min Allah. Domin ai dai su san zuciyarsu suke bi, ba shiriya suke da ita daga Allah ba da ya ce su bi wasu su raba su da Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullu man yattabi'il hawa fala budda min an yakhtalifa ma'a ghairihi likhtilafi maqasidihim. Wallahi duk mai bin son zuciya dole ne sai ya saba da waninsa, saboda manufofinsa sun sha bamban. Ai manufofinsu daban-daban suke. Tunda manufa abin ba na Allah bane, dole ai tashan bamban, wannan ya can, wannan ya can. Halbatta mati in ka ji suna kama, to can shaidan din ne da ke kullo masa, shi ya kulla kama. Saboda haka sai ka ga wani abu wata tafiya a cikin musulunci, amma in kana karatun littafan Yahuda sai ka ga ai wannan Yahudanci ne anan, ko ba haka ba? Duba karantarwa 'yan Shi'a, meye na 'yan Shi'a ba na Yahudawa ba? Sannan meye nasu ba na Majusa ba? Je karanta wani littafi, Waja a Daurul Majus, ya kai shafi 700. Lokacin ina sai da littafai na Allah ya sa na samu littafin, ban san iyaka wanda suka yi photocopy littafin ba. Waja a Daurul Majus, kuma kan 'yan Shi'a yake magana kawai. Kawai ka ga abubuwa inda suka yi kamanceceniya da Yahudawa da Majusawa da waye da waye. To sai ka ga ana ta bambara kwai saboda manufofin daban-daban, zuciyar daban-daban, kowa ya nufi wani abu ne kuma ba Allah ba ya nufa. Amma in aka nufi Allah wallahi sai an haɗu, za a haɗu daidai, domin mal haqqu illa qaulun wahid. Yanzu sai ka ji, yanzu wani ya zo ya ji wani tafsiri sai ya ce kai malam ka koji tafsirin nan naka kamar nawa ne, kai ko baka ma ji tafsirin wanan ba. A saboda me? An zo ayoyin da kusan suna magana shigen iri ɗaya, saboda haka duk bayanin sai ya zama iri ɗaya, sawa'un ka san zai yi ko baka san zai yi ba. Allah ya samu dace, Allah ya samu zama masu bin gaskiya ba masu biye ma son zuciya ba, muna lalacewa. Inna Allah la yahdi man huwa kadhibun. Duk wanda ya ɗauki ƙarya sana'a ba shi ba shirya Allah. Allah bai shiryar da maƙaryaci. In dai ka kama hanyar kai da ƙarya za ka ci, to shi kuma Allah ba zai shirye ka ba, tunda ai baka kama hanyar shiryar ba. Ai tashi in taimake ka ne, nasin malam Bahaushe. Fi nisbati ma la yaliqu billahi ilaihi ta'ala, Mutum ya zama yana ƙarya wajen jingina wa Allah abin da bai dace da Allah ba, to Allah bai shirya da irin wannan mutumin. Dama ba ƙaryar da tafi ƙarya kamar kai wa Allah ƙarya. Duk ƙarya ƙarya ce, amma gara ka yi ba kowa da kai wa Allah. In a mutane ne, gara kai wa kowa da ka yi wa manzan Allah. Shi yasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wai kai mai ƙarya ba ma, idan ma ana tsammanin abu ƙarya ne, tsammani ake yi, kai sai ka zo ka ƙaras, kawai ka je ka isar, kai ga wawa bakin wawa ake jin magana. Manzo Allah ya ce to tun daga nan ma ka shirya a cikin jahannama ina kake so ka zauna, kama shirya tun daga nan, saboda jahannama dai sai ka shiga inda baka tuba ba. Kuma a wata riwaya ya ce kai kana cikin makaryatan. Man haddatha anni hadithan yura annahu kadhibun fa huwa ahadul kadhibin. Duk wanda ya faɗi wani hadisi ya ce daga gare ni, alhali ana ganin ana tsammanin ƙarya ne wannan hadisin, to shi ma yana ɗaya daga cikin makaryatan. Da bai faɗa ba, ai da ma ba abun bai ci gaba da yaɗuwa ba. Allah ya sawwaka. Sannan kuma kafar, mai yawan kafirci, Allah ta'ala baya shiryar da shi. Bima huwa haqiqatun minhu ta'ala, wanda yake yawan kafircewa abin da ya tabbata haƙiƙani daga Allah ta'ala yake. Da haka ko a kafirai kenan akwai na gidan gaba, wa'inda suka zama na gidan gaba, 'yan gaba gaba a kafirci, to gaba ɗaya ma Allah ta'ala bai shirya da su. Amma waɗanda ya zama cewa suna yi sai su sai to suke kusa da shirya. Allah ta'ala ka tabbatar mana da shirya. Law arada Allah.
لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء، سبحانه هو الله الواحد القهار.
To da yake daga cikin masu haɗa Allah da wani babu wanda ya kai kamar waɗanda suka ce Allah na da ɗa. To duk wancan da wasu suke bin wasu don su kusantar da su, a garin haka yasa wasu suka mai da wasu mutane 'ya'yan Allah, kamar yadda Kiristoci suka mai da Isa ɗan Allah, Yahudawa kuma suka mai da Uzairu ɗan Allah. Allah ta'ala ya faɗi sun yi haka.
وقالت اليهود عزير بن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله.
Ina suka samu magana?
ذلك قولهم بأفواههم.
Na'am.
يضاهون قول الذين كفروا
Min qabl. Min qablun ha.
يضاهون قول الذين كفروا من قبل.
To tsaya nan ma ya isa. Allah ta'ala ya ce Yahudawa sun ce Uzairu ɗan Allah ne, su kuma Kiristoci sun ce Isa ɗan Allah ne. Sai Allah ya ce amma duk wannan maganganun su ne kawai na bakunansu. Zalika qauluhum bi afwahihim, magana fatar bakin su ce kadai, kuma kama suke yi da kafiran da, kama suke da kafiran da. Shi yasa wani gurin Allah ya ce atawasau bihi, wai iya shegen nan wasiya suke yi da shi ne. Wannan iya shegen kowa ya zo ya yi wani abu yayi kama da na wani, wai wasiya suke yi ne su ce kada a bari in an zo a kama wannan hanyar ta banza. Balhum qaumun dagun, Allah ya ce kai dai kangararru ne dai su, yan banza ne kawai. Allah ya sawwaka. To sai Allah ya mai da martani ga duk waɗanda suka ce yana da ɗa da wani salo na musamman, ya ce lau aradallahu an yattakhidha waladan, inda Allah ya ga damar ya yi ɗa, kama kalu, kamar yadda suka ce ittakhadha ar-rahmanu walada, wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada, sun ce Allah mai rahama wai yana da ɗa. To kamar yadda suka ce haka, to shine Allah ya ce inda Allah ya so ya yi ɗa, lastafa mimma yakhluqu ma yasha'u, da daga cikin halittar da yake yi zai zaɓo abin da ya ga dama. Bi ma'ana zai iya zaɓo mala'iku sai ya ce su ne 'ya'yan. Zai iya zaɓo ta halittar da kwata-kwata ba ku san su ba. Kai zai iya cewa hurin aini su ne 'ya'yan shi. Zai iya cewa kaza da kaza da kaza. Ba wai ku ya bari ku zaɓan masa ba. An gane? Shi za ce in ya ga dama yana so ya ɗa, sai ya bari wani cikin halittar shi ya zaɓan mashi ɗan. Domin ai su suka zaɓan masa mata, suka ce wai mala'ikunsa mata ne. Waje alul mala'ikata.
وجعلوا الملائكة الذين هم عند الرحمن إناثا.
Kaji sai ka ce gabansa aka yi.
أو شهدوا خلقهم.
Na'am.
ستكتب شهادتهم ويسألون.
Wai mala'ikun da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta a wajensa, Sai suka mai da su mata, kuma suka ce 'ya'yan Allah ne. To kafin aje sun ce 'ya'yan Allah ne, sai Allah ya ce a shaidu khalqahum, a gabansa aka yi su? Su ba da amsa, gabansa aka yi mala'ikun? Satuktabu shahadatuhum. To wannan maganar da suka yi, suka ce mata ne mala'iku, za a rubuta ajiye, za a rubuta, za su gaya masu, za su zo su gani a rubuce sun faɗa. Wa yusaluna, kuma za a tambaye su su maimaita a lahira, yaya ga mala'ikun nan? Wai akwai magana. An zo an tsaya a farfajiyar kiyama, mala'iku sun zagaye mutane gaba ɗaya da girmansu da komai. Sai a kalli mutanen a ce ya ku kalle su, yaya wayannan mata ne? Ga su ga su. Su faɗa. Za ka iya kallon mala'ika Jibrilu ka ce eh, suna fa zagaye da ku. Ce yaya? Wa yusaluna, za a tambaye su su maimaita maganan nan da kuka yi, kuka ce mata ne, to ku maimaita, ku faɗa mana inda gaske ne. Satuktabu shahadatuhum wa yusalu. To haka suka yi, sai suka jingina wa Allah, suka ce ‘ya'yan shi ne. Su kuma wannan Larabawan mushrikai kenan. Wancan kun ji Yahudawa Uzairu, ga Kiristoci Isa. To Larabawa waɗanda suke mushrikai, duk sunayen gumakansu wane ne ba mace ba? Lata ɗin ko Izza ɗin ko Manata ɗin, duk mata ne, sunayen mata ne. Sai suka mai da haka. A wata ayan ma Allah cewa yi astafal banat.
أصطفى البنات على البنين.
Malakum.
ما لكم كيف تحكمون.
Yanzu shi Allah kuma sai ya rasa abin da zai zaɓa, sai ya zaɓi mata ya fifita su akan maza. Malakum, wai ku me ya same ku ne? Ku ba ku da hankali ne? Mahaukata ne ku? Kai fa tahkumuna, wai ne hukunci ne kuke yi haka? Haba da Allah, a yanka kaza a ba babba kai, ya za a yi ake haka? Mace ce fa ta haifi mace, ita da kanta ta ce wa laisa zakaru kal unsa, ai namiji da mace ba haɗi, namiji da mace ai ba ɗaya ba. To amma yanzu sai ku ce asdafal banati alal bani. Yanzu shi Allah yanzu shi zai ɗauki matan sai ya bar mazan, ya ce mata ne 'ya'yan shi sai ya kyala mazan. Ku ko wani irin rashin hankali ya same ku? Wani irin hukunci ne kuke yi haka, wanda duk mai hankali ya san hukunci ne ba na daidai ba? To duka ma Allah ya haɗa waɗannan ɓangarorin guda uku, da Yahudin da su Kiristocin da su Larabawan mushrikai, ya ce ai inda Allah yana so ya zama yana da ɗa, ai da zai duba cikin halittun da ya yi gaba ɗaya sai ya zaɓa, ba bari zai yi kuku zaɓar masa ɗan ba. Yanzu ko kai in aka ce ka zaɓi yadda kake son ‘ya'yanka su zo, wataƙila cikin ‘ya'yan naka wasu sai ka mai da su, ko ba haka ba? Cikin ‘ya'yanka wani ƙila yadda ya zo ba haka ka so ya zo ba. To sai shi Allah sai ya kasa zaɓar yadda yake so, sai wasu su je su zaɓan masa. Wattakhadhahu waladan, da sai ya zaɓa abin da yake so ya mai da shi ɗa. Ghaira man qalu min al mala'ikati banatullah, sai ya bar waɗanda su suka yi ta faɗa cewa ‘ya'yan Allah ne mata daga cikin mala'iku kenan. Wa Uzairu ibn Allah, da kuma wanda suka ce Uzairu ɗan Allah. Wal Masihu ibn Allah, da waɗanda suka ce Masihu ɗan Allah. Subhana, kai duk abin wannan magana, ai Allah tsarkin sa ya wuce nan, ba ya da wani ɗa, su ne suke kirfaɗi. Tanziya lahu an ittikhadhil walad, tsarkake Allah ne game da riƙon ɗa. Hatta yu'bada zalika alwalad talaban limardati abihi, dan kada a zo watan wata rana a riƙa bauta wannan ɗan dan ta hanyar shi a nemi yadda baban shi. Saboda haka sai Allah ya ce gaba ɗaya ma ba zai yi ɗan ba. To kuma duk da aka kakkace yana so, haƙuri yayi, a'a bai so, bai san ɗa. Saboda yawanci mai son ɗa yana son ɗa ne saboda wani rauni da yake tunanin zai yi nan gaba, ko ba haka ba? Fidda ‘ya'yayen ma da yawa daga jikinka yana sanya raunin shi kanshi. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala bai riƙi ɗa ba saboda ko baya buƙatar ɗa. Kuma in ya riƙi ɗa, za a zo ana neman fadanci ta ƙarƙashin ofishin ɗan saboda ya kai mutane zuwa ga uban, wal iyazu billah.
Kai ba ma wannan ba, malamai suka ce ba fa Allah ma da yake Allah ba, hatta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dalilin da ya sa Allah bai ban masa wani ɗa namiji a duniya ba bayan rasuwarsa, kafin ya rasu duk 'ya'yansa maza Allah ya kashe su. Saboda me? Kada manzan Allah bayan ya rasu a mai da wani ɗansa Allah ko a mai da ɗansa annabi. Kana tsammanin duk rigimar nan da 'yan Shi'a suke yi akan jikoki, da a ce ɗan cikin manzan Allah yana nan, rigimar ba tafi haka ba? Da Allah ba tafi haka ba? A ce ga ɗan cikin manzan Allah namiji yana da rai, ba sai sun mai da shi Allah ba? Allah za su mai da shi, za su mai da abun dole ne ya gada, za su mai da abun dole ne a ce shi ne. Allah ya sawwaka. To sai Allah ta'ala ya ɗauke 'ya'yan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzan Allah ma yana da ransa kuma bai ji daɗi ba, kamar yadda kai ma ba za ka ji daɗi ba in ɗanka ya rasu. Amma Allah ya hukuntar da shi ne abin da ya fi. Ɗiyar ma mace tashi ta ƙarshen rasuwan, sai da ya mata albishir ya ce ita ce za ta, a cikin iyalinsa ita ce za ta fara rasuwa ta haɗu da shi. Kuma bayan wata 6 da rasuwarsa Fatima ta rasu. Huwallahu alwahidul qahhar. Allah fa shine Allah ɗaya, shine tilo. Alqahhar shine wanda ya rinjayi kowa, ya fi ƙarfin kowa. Alqahharu li khalqihi fal wahdaniyatu tunafil mumathala. In aka ce kai kaɗai ne, to yana nuna babu irin ka, fadlan anit tawalud, balle a ce har ma ka hayayyafa. Wal qahariyatu al mutlaqa tunafi qabul zawal al muhwajju ila al waladi. Kuma sannan ƙarfafa da fin ƙarfi na kai tsaye yana kore karɓar gushewa, tunda ya fi ƙarfin kowa ba zai karɓi a ce ya gushe ba, wanda irin wannan gushewan ita take sa a buƙaci ɗa. Gurin uba ya bar 'ya'yansa su gaje shi, ba nasararsa ba ce ya zama cewa sun mutu sun bashi. In 'ya'yanka kakaf suka mutu suka bakka, to sai ka yi mutuwar tsaye. Ko da kuwa da suna da ran duka kakaf rayuwarsu kai ke riƙewa, ba su iya nemo ko ƙwandala ba, ba su iya mai da kwabo sisi ba, amma in suka mutu takaici sai ya sa ka yi mutuwar tsaye. Haka ne ko ba haka ba ne? To saboda haka kana da buƙatar su, kana so in ka mutu ka bar su. To shi kuma Allah bai da buƙatar wannan, bal ma shi ke gaja komai, ba mai gadansa. Ko ba haka ba? Inna nahanu
إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون.
Mu muke gaje ƙasar gaba ɗayanta da duk abin da ke kanta gaba ɗaya. Allah zai gaje kayansa, dama nasa ne, kuma kowa da kowa wajensa ɗin zai koma. Inda Allah bai zama haka ba, shine lajaza an yakuna maqahuran, da kenan zai yiwu ya zama shi aka fi ƙarfi shi Allah. Domin duk wanda ya tara 'ya'ya, wata ran sai kaji an ce ai shi yanzu dai matsalar shi 'ya'yan nan, ce abin da duk 'ya'yan nan suka ce shi ake yi. Haka ne ko ba haka ba ne? Balle su taru su haɗa kai da iyayensu mata, to shi kenan kai ka zama mai gadi, shiriri ta ta'au ko shi ne. Kun ji wanda ya san karatun dattijai ya ce shiriri ta ta'au, kawai ka zama baba na kowa gida, kana ji kana gani ba abin da za ka yanka ba ta tashi ba, ji yanka wadda kai sai ta tashi, ba kuma yadda ka iya. Ƙarshe sai dai kai fushi kawai ka bar masu duniya, shikenan. Dan in ka ga irin haka, to su dai iyayen 'ya'yan in ka sake su cewa za a yi ka taɓu, ba ma su tafiya ma kaji zaman 'ya'yansu za su. To koko 'ya'yan za ka kora. Na san wani mutum a Kaduna wanda ya kori matan duka, ya zauna yana gadin bene, 'ya'yan kuma suka kama bin matan. Matan kowace ta yi gida, ya sa su boko duk an yi, amma sai ya ce bai san su yi aiki, yana biyan su albashi. Sai Allah ya sa ya zo ya tsiyace, yana tsiyacewa suka kama aiki.
Ran nan bai jin daɗi, ɗaya tana aikin banki, sai a zo a faka, sai a ɗauke ta a mota. Ya ce ni na gaji da ganin ƙato yana ɗaukake a mota. Ta ce to ni ina ga da Allah wannan abun mai sauƙi ne, bari in koma gida na mana. Ya ce har ma kina da gida? Ban sani ba. Ya ce yo malaman makaranta ma ta gida balle ni. Ashe ɗaya ita ko malaman makaranta ce, ita ma ɗin tana da gida. Da ya fushi gaba ɗaya ce to kowa ta koma gidanta tun da haka ne. In dai ba za su ba aikin ba, aikin ya ce su bari, kuma ba zai bari ba, sun saba da kuɗi. Shi ne suka bashi yana gadin bene, ya hito kowa gida ya sa kujera ya ta gadin bene abin shi. Shi kuma bai iya girka wa 'ya'yan abinci, don haka ko dan abinci dole su je gidan uwayensu. Kaga an mai juyin mulki. To yanzu Allah kake so irin haka ta same shi? To ta yaya Allah zai yi ɗa? Ta yaya? Duk abinka in kai 'ya'ya balle su yawa, wallahi duk bala'inka da masifarka da jan idanka da gurnaninka da harziki da rukuki, wallahi sai ya ragu. Kana ji kana gani, wani ɗan ƙaramin ɗa ne ma sai Allah ya jarabce ka da shi, har ma sai a gano in an yi an yi ka yi abu ba ka yi ba sai a ingiza shi. Kawai sai ya zo zaka je ka yi magana ka tada, to shi kenan. To ai 'ya'yan jikinka ne Allah yake ɗiba yake yin su, ƙila can wajen zuciyarka aka ɓallo wannan, ba yadda ka iya, makale yake da zuciyar taka. Ko kuma wani mai masifar kyautata maka, ko wani wanda ya ɗau hanya da saitin da kake so, duk sai a zama haka. To shi yasa Allah ya zama bai yi ɗa ba, in ya yi ɗa ƙarshe zai zama kenan abin rinjaye a kansa. Ta'ala Allahu an zalika, Allah ko ya fi ƙarfin haka. Allah ya samu dace, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya iya mana. In mun zo gaba Allah ta'ala zai faɗi halittunsa da ya yi. To ai lokaci ya yi ko? Ko da ɗan saura? To ai addu'a mu tashi. Rike wannan, ƙyale shi da matsa-matsan nan. Ga dogo nan, ko ba dogo ba ne? To ja dogon. Oh.